Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahoton.
Turƙashi wannan baiwar Allah, yarinyar nan dai, ko dai a ce ma 'yar iska, bata duba wa kanta ba, ta duba wa iyalanta ba, ta duba wa 'yan uwanta ba, ta duba wa 'yan uwa da abokan arziki ba, kuma tabbas bata duba wa kanta da kanta ba. Masu saurare, sai ku gyara zama tare da jin kalar wannan wato dai yarinya, wannan yarinyar nan hatsabibiya, yadda take yin lalata da 'yan ta'adda, wato dai bandit, tare kuma da musu informer, wato dai tana ba su rahotanni a wato dai daga cikin gari zuwa cikin daji, kan yadda take bayyana musu wanda ya kamata su zo su kama. A cikin dai masu saurare, aikin da suka yi tare da 'yan ta'addan, ta fito fili ta bayyana cewa ta yi wato dai fa shunan wasu a cikin layinsu, yayin da wato dai fa sai da suka biya kuɗin fansa naira har miliyan 3 tukunna aka anso su, ita kuma aka bata tukuicin naira 50,000. Abin haushi. Masu saurare, sai ku gyara zama tare da biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin ku ji wannan abu yadda yake. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da kasance wannan shine farkon nan zuwan ku na farko dai ta shi ta albarka da ku subscribe tare da mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. To ga dai ci gaban rahotannin. Ba tun yau ba, ba tun yanzu ba, ba tun jiya ba, ba tun shekaran jiya ba. Shekaru aka kwashe ana yin kalar wannan a wato dai abubuwa wannan wato dai ta'addanci tare kuma da yin wato dai fa kidnapping na yin informer. Masu saurare, a cikin bayanan wannan yarinyar wato dai ta bayyana cewa wani wato dai faɗan iska ne da ake wato dai kiran shi da Alhaji Kacalla, domin tabbas ta fito fili ta bayyana cewa shi ne nan shugaban wato dai wannan tawaga tasu wanda suke yin wato dai fa kidnapping ɗin mutane tare kuma dai na al'umma, tare kuma da masu saurare, a duk sanda suka buƙace ta za ta zo a yi lalata da ita. Tabbas masu saurare, waɗannan kaɗan kenan nan daga cikin wasu da abubuwan da suke ta bayyana na kalar wato dai halin da wato dai 'yan matan mu suke aikatawa na Najeriya. Tabbas masu saurare, dama an bayyana cewa ba a cin gari sai ɗan gari. Tabbas masu saurare, waɗannan su ne nan abubuwan da ake ta gudu wato dai dinga faruwa a cikin society. Masu saurare, wannan ne bai sa dalilin da a yanzu ba a amincewa da baƙo ko kuma dai baƙuwa ko kuma dai fa wato dai ko kuma dai maƙoci, in dai ba wato dai an jima ana tare ba. Ko da ma masu saurare an jima ana tare, a yanzu fa yadda ake cikin wannan wato dai yanayi na season, tabbas masu saurare ma tabbas idan ma fa aka ce wato dai ya sai da kai tsab zai iya sai da kai. To dai me duka ya kyauta. Masu saurare, daga nan muka kawo ƙarshen ɗaya daga cikin wannan rahotannin namu na yadda muka muku sharhi da wato dai na wannan yarinya hatsabibiya mai suna Fauziya, yayin da take yawa wato dai 'yan ta'adda informer tare kuma da ya lalata da ita. To dai me duka ya kyauta. Masu saurare, duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu kenan yanzu baki ɗaya, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima da mun kawo muku sai har labaran. Masu saurare, idan fa har ba ka wani subscribe mu, za mu so a yanzu da ke wani subscribe tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa domin samun labarai kan namu a koda shi da mun ɗora. To dai me duka ya samu mu cika da imani mai sun mame mu huta lafiya.